A wani furci da ya yi, ya bayyana cewa ni da ɗan wasa Lionel Messi mun fahimci juna cikin aminci. Ousmane Dembele ya bayyana cewa dangantakarsa da Lionel Messi ta kasance mai ban al'ajabi tun daga ranar haɗuwarsa ta farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya gaya min cewa dole ne na kasance da buga wasa da gaske idan ina son in cimma burina. Dembele ya ƙara da cewa shi yasa na so na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma wasa da Lionel Messi da Andres Iniesta wani abu ne wanda ba zan iya misalta shi da komai ba, in ji Ousmane Dembele. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille tana tattaunawa akan siyan ɗan wasan tsakiya Dani Ceballos daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana tattaunawar farko ta faru. Duk da haka, ana ganin ba yarjejeniya ce mai sauƙi ba tsakanin ƙungiyar Real Madrid da Olympique Marseille, amma kawo yanzu yarjejeniyar tana ƙoƙarin zama da gaske. An bayyana zaɓin ɗaukar ɗan wasa Ceballos a matsayin aro ne tare da zaɓi domin siyansa a nan gaba. Tattaunawar da aka yi tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Yanzu dai yanke shawara za ta zo daga ɗan wasan bayan da Ceballos zai bayyana ra'ayinsa. An tabbatar da cewa ɗan wasa Bukayo Saka mai shekaru 23 a duniya. Ana sa ran ɗan wasan gaban na Arsenal zai jinyar makonni 3 zuwa 4 sakamakon raunin da ya samu a kafarsa, in ji ɗan jaridar BBC Sami Mokbel. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG za ta karɓi kusan euro miliyan 30 akan mai tsaron ragarta Gianluigi Donnarumma, kamar yadda ƙungiyar take son mai tsaron ragan nata ya tafi. An bayyana mai tsaron ragan yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tare da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta gasar Premier League tuntuni. Manchester City har yanzu tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray domin kammala cinikin mai tsaron ragar ta Ederson. Rahotanni da dama sun bayyana cewa an ba da tayin ɗan wasa N'Golo Kante zuwa ƙungiyar Paris FC da kuma Monaco. Haka zalika, ƙungiyar Al Ittihad ta buɗe ƙofar rabuwa da N'Golo Kante. Duk da haka kuma ana zawarcin N'Golo Kante daga ƙungiyar gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, ma'ana Al-Qadsiah, in ji ɗan jarida Santi Aouna.